Abubuwa na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asali waɗanda suke a hannun daular Abbasiyya ne. Daular Abbasiyya ita tafi kowace daɗewa a tarihin musulunci. To bayan faɗuwarta da daular Usmaniyya ta taso, tunda bayan faɗuwarta an samu su Salajika da sauransu, sannan daga baya daular Usmaniyya da ta taso, dukkan kayan da suke hannun halifan musulunci sai ya zamanto ya kai ya zuwa gare su. To sai suka sanya shi a fadar sarkin daular Usmaniyya da ke Istanbul, wanda suke ce masa Topkapi Palace. To abubuwan suna nan, mutum ya je zai gangani, mun zazzaga mun gani. To amma sai suka ɗauki hotuna inda ko baka je ba za ka gani. To daga cikin kayan akwai taguwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don ku ga yadda taguwar take. Rigar ashe sai alburda ɗin, mayafin. Eh, ga shi nan mayafin. Mun gan shi? Bakar da ciki. Eh, shi ne bakar. Amma akwai taguwa tana na Fatima radiyallahu anha. To ita za ta nuna mana yadda sifar qamis ɗin take. Yawa, kun ga wannan ma, kun ga ga taguwa ta Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kun gani? Kun ga hannun gajere ko? Kun ga wuyan? Kun ga yadda ake ɗaurewar azrar ɗin. To kamar hadisin wannan, wa yake da suna? Qurratu bin Iyas al-Muzani ya ce ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu nan a ƙirjin nasa a buɗe saboda ya kwankwance, sai ya zura hannunsa har ta baya ya shafa katimin nubuwa. Qurrata bin Iyas al-Muzani, da suka zo tare da kabilar su mutanen Muzaina. To wannan ita ce sifar qamis din. Kun ga wannan doguwa ce, ga hannun gajere. Bari mu ga wannan, ga akwai ta yawa, kun ga gata na Fatima radiyallahu anha. Wannan abubuwan ba sa buƙatar isnadi. Na abubuwa ne na tarihi wanda aka ci gadon su kuma suke hannun khalifofi. Ba abu ne wanda za a yi wasa da shi ba. So ba a buƙatar isnadi a ce ko maudu'i ne, ƙarya ake na kasa waɗansu ya suka zo suka sa. A hannun khalifofin musulunci yake. Akan wannan sai ƙasa sai a yaki. Akan wannan sai a yaki. Dan da yaƙin su ma suka same su. Da yaƙin suka same su. Sai da dan daular ce ta faɗi, suka ƙwato su a hannun waɗanda suka ƙwace daga hannun daular. Wai ita ce taguwar na Fatima. Na'am? A wannan ba zancen tawatur, kawai dai abu ne wanda yake Abu ne wanda yake naƙalinsa, an yi naƙalinsa ne, an yi naƙalinsa, zai iya cewa tawatur ɗin, tunda abu ne wanda yake sananne suka riƙe shi. Yau wato ga wannan, ita ma wannan nana na Fatima, rigarta ta waje, burdarta. Kun gani? Kun ga hannu? Kun ga wuyan? Ai fankada fankada. Ai mu ne nan yanzu ne ake zamanin ake yi matsatsu. To mu ci gaba da karatu. Shi na so dama mu nuna wannan. Wannan $100 ake sai da shi. Ko ba gaba rage daɗe. Haka shiga wajen shi ma ina jin da kuɗi, na manta nawa ne ake biya a shiga. Amma in ka shiga sai kai wajen awa 1.5 zuwa 2 kana zagawa wurin abubuwan tarihi da yawa. To kun ga kamis yadda take ko? Kun ai kamar taguwan mu ce, kamar yadda muke da taguwa yanzu. Na'am. To mustahabbi ne sanya ta saboda abin da aka faɗa.